Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana mai magana Gaddafi Mujibur Rahman, OC Surveillance na hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda a yau 29 ga watan 3, wato watan March, cikin ikon Allah mun sami nasarar zama da wannan shahararren ɗin TikTok ɗin wanda yake ta trending a cikin wannan sati mai suna Bila Billa. Yau ga shi cikin taimakon Allah a hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda za mu yi interview da shi. Amma kafin mu yi magana, Billa, ina so ka sani cewar wannan kamar precautionary statement ne. Wannan statement ɗin da nake maka zai iya zamantowa hujja a gabanka a gaban kotu. Ba tare da na tilasta maka ba ko kuma ne maka wani alƙawari nake ɗaukar wannan statement ɗin, nake ɗaukar wannan bidiyo ɗin. Kuma ina ɗaukar bidiyo ɗin nan ne domin ka sani cewar ina ɗaukar wannan bidiyon. Menene sunanka, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana Yunusa Umar, wanda aka fi sani da Bilal Billa.
Malam Bilal, yau ga ka a hukumar Hisba, ko me ya kawo ka?
Eh, na zo Hisba kan bidiyo nawa da yake trending a TikTok kusa wannan satin gaba ɗaya. Na ni da budurwata mun yi abin da bai kamata ba, wanda mutane suna Allah wadare a kai, kuma ni kaina na gane cewa ba daidai ba ne, don tun kafin ma in zo nan na yi posting, ina tunanin shekaran jiya, na nema na bada haƙuri akan duk wanda ya ga abun da ma wayanda ba su gani ba, da gaba ɗaya hukumar Hisba, akan abin ba daidai ba ne ba, ina neman a yafe mu, kuma Allah ya yarda ba zai ƙara faruwa ba. Kusan dama shine na farko.
Akan zargi 'yan TikTok, musamman kai Billa, cikin wajen yunƙurin lalata tarbiyyar yara, musamman ita wannan yarinya wacce aka gan ku kuna yin abubuwa wanda ya saɓa wa addinin Musulunci, ya saɓa wa al'adar Musulunci da al'adar jihar Kano. Me za ka iya faɗa game da zarge-zargen da ake na ɓata tarbiyyar yara?
Zargi na tarbiyyar yara da ake faɗa a kanmu, gaskiya a kaina ma dai zan ce gaskiya ƙarya ne, saboda ni yawanci ma in ka duba abin da nake a TikTok babu mata a ciki. Wannan ne na farko wanda aka ɗauko shi aka yi magana a kai, amma duk wanda ma ya ce ni wai ina lalata 'yan mutane, gaskiya kawai ya faɗa ne don ɓacin rai akan abin da muka yi, amma ba haka nake ba.
To ga ka a hukumar Hisba yau. Wani shin ka yi nadama abin da ya kai ne?
A na yi nadama ai tun lokacin da mutane suka fara yin ma magana akan abin, duk da dama na san nan za su buƙaci in zo, na san ba daidai ba ne ba, kuma na fito na nuna mutane ba daidai ba ne, ina nadama akan haka.
Tun lokacin da hukumar Hisba ta ji wannan abun ko kuma aka saki wannan bidiyo naka, hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ta bazama wajen neman ka saƙo da loko na jihar Kano. Shin da ka ji wannan neman da ake ma, yaya ka ji kuma me ka ɗauka a kai?
Eh, dama tun kan na nemi a neme ni, na san dole Hisba za ta neme ni, saboda ni ɗan Kano ne kuma musulmi wanda yake fariya da Kano ma. So kawai na san dama ni Hisba za ta neme ni, kuma da na samu neman na yi ƙoƙari na yi contacting na zo tun kafin ma a ce an je an kama ni ko wani abu.
Wani kira, wani roƙo kake da shi ga hukumar Hisba da jama'ar musulmi na duniya gaba ɗaya?
Roƙon da nake da shi daga hukumar Hisba da gwamna da sarki gabaki ɗaya da ma duk al'umma gabaki ɗaya, ina neman yafiya akan wannan abin da ya faru, kuma in Allah ya yarda ba zai ƙara faruwa.